Littafin Nacacciyar Ƙwaila kashi na 5. Safaru da haka ya ci gaba da tura mata zalmalolinsa a bakinta, tana ta faman tsotson wutsiyansa. Wannan yarinyar gaba ɗaya shi ya rasa mata ina zai fara ne. To amma dai bari, ya kamata ya fara gwada sa'ansa, ko da Allah zai sa a dace. Haka dai wannan nacacciyar ƙwailan ta ci gaba da bawa Safaru kanta, ta yadda take shiga ba ta take fita ba. Aiko Safaru ya ce, to yanzu kina so a fara ta ina? Ta ce, ni fa gaba ɗaya na rasa ma me zan yi, wallahi ya kamata a ce ka min abin da nake buƙata. Safaru ya ce, to shikenan ba matsala, ko da ruwa biyu ne ko uku ya kamata na kawo a kanki ko kafin nan mu rabu. Ta ce mm, mm. Kai kawai take gyaɗa wa Safaru, amma bakinta ya kasa buɗewa ya yi magana. Tsabar jaraba irin na yarinyar nan, ‘'yar ƙarama da ita fa, amma shegen jaraban tsiya. Safaru ya kalla mata kala-kala, budurwaye, zaurawa, matan aure, amma wannan yarinyar ta fiye naci sosai. Ya rasa mato wannan yarinyar ɗin kan ta jima tana harkar nan ne ko kuma dai a wannan karo na farko, kuma dai ba zai yiwu a ce wannan karo na farko shine ta fara wannan harkar ba, saboda wannan naci nata da take yayi yawa. Amma Safaru ya ce, to shikenan ba matsala, ya kamata ya mata abin da take so. Safaru ya ɗaga ta, ya rungume ta, ya manna ta a faffaɗan ƙirjinsa. Amma Safaru bai ji wani laushi a ƙirjinsa ba, saboda gaba ɗaya ita ma yarinyar nan ƙirjin nata ba wani abun kirki ba ne, ba abun yila ba ne, saboda ko cika hannu baya yi. In za ka haɗa su gaba ɗayansu a hannu ɗaya ma ba su cika maka hannu ba. Amma haka yarinyar nan take ta faman manne masa ƙirjinta da nashi. Shi ko Safaru kallon ta kawai yake sama da ƙasa, ya ma rasa ta ina zai fara, amma ya ce to bari dai ya gani. Safaru ya sa hannunsa mai tarin albarka cikin suman gashinta, dama bata yi kitso ba, ya sa ya kama murza mata gashin kanta, yana mata kamar tafiyan tsutsa a kanta. Aiko yarinyar nan wani ruwa ne ya fara zuba a ƙasanta, shwi shwi kamar wani famfo. Safaru ya ji abu na zuba mashi a ƙafansa, yana sa hannu mai kuwa zai ji, sai ya ji ruwa ne yake zubowa daga ƙasan yarinyar nan. Shi ya ɗauka mata tana fitsari ne, amma da ya ƙara taɓa ruwan sai ya ji shi da ɗan kauri-kauri tsantsi. Sai ya tabbatar da cewa wannan yarinyar fa ruwa ne yake fitowa a jikinta, kuma ruwan nan ruwan ni'ima ne. Aiko Safaru bai yi wata wata ba, ya ɗauki ɗan yatsansa, wato manuniya mai tarin albarka a hannunsa, ya fara ɗan caccokala ta ƙasanta. Aiko yarinyar nan wani matse hannun shi ta yi a cikin ɗan dabinonta. Safaru ya ji ɗumi sosai a cikin ɗan dabinon nata, saboda wurin yana da wani ɗumi na wani sirri wanda ba kowa bane ya san da shi sai wanda ya san hannunsa. Aiko Safaru ya ci gaba da ɗan ɗaga wannan ɗan fatan da yake kan ɗan dabinon nan, saboda kun san a rufe yake, ya fara ɗan ɗaga ɗan wannan fatan ɗin. Fatan ɗin yana ɗan ɗaguwa a hankali, Safaru yana ƙara ɗan tusa ɗan yatsansa a ciki. Ita ko sai wani bankar masa ƙirji take, tana wani shishiɗewa, tana wani Safaru daɗi daɗi. Safaru da haka ya ci gaba da biye mata a haka, saboda shi ma a lokacin ɗin ya fara fita a hayyacinsa. Ita ma ko yarinyar nan already ta riga ta fita a hayyacinta, don ita a lokacin ji take kawai Safaru ya sa mata, amma yanzu dai Safaru bata samu nasarar ya saka mata kayan aikinsa ba. Haka da ya ce, to shikenan, yanzu kin san wani abu ne, ki bari wani lokaci in na dawo makaranta za mu haɗu, kin ji ko? Za mu yi abin da ya kamata, amma yanzu ba mu da lokaci, kin ji ko? Yarinyar nan ba dai taso ba, amma dai haka Safaru ya ce ka yi haƙuri. Ta ce to shikenan, yanzu ina so mu kwanta mu ɗan rungumi juna, saboda ina son ɗan samu releasing a jikina. Gaskiya in ba haka kai min ba wallahi zan shiga wani hali. Safaru da ya kasa musa mata ya ce to shikenan. Haka Safaru ya ɗaga ta sai kan wani ɗan gado ƙarami ya je ya dire ta, ya kwanta ta hau kan ruwan cikinsa, ya rungume ta, ya riƙe ta gamgam a jikinsa. Yarinyar nan, ko in ce nacacciyar ƙwailar nan, tana jikin Safaru, ta riƙe shi gamgam kamar yadda shi ma ya riƙe ta. Amma daga baya da Safaru ya tuno cewa shi fa akwai aiki a gabansa, saboda haka yanzu haka ma In ya bar nan wani aiki zai je ya sauka. Nan ko ya yi ƙoƙarin raba wannan yarinyar daga jikinsa, amma ina, ta wani riƙe shi gamgam, ta ƙi ta sake shi. Safaru ya ce ya kamata a ce yanzu mun rabu saboda ina da aiki a gabana, don Allah ki bar ni in je na aikin da yake gabana. Ita ko yarinyar nan ta ci gaba da masa wani magiya. Ta kalla tabbas Safaru tashi zai ya bar ta nan, hawaye ya fara zuwa idanuwanta. Ta ce wallahi Safaru, ni ban gaji da jin ɗumin jikinka ba. Don Allah Safaru, ka yi haƙurin jin ɗumin jikinka. Ya ce ai na ji, za mu ƙara haɗuwa yanzu tunda muna waje ɗaya, ko ba haka ba? Ko da yaushe nake buƙatan ki ai za mu haɗu ai. Yanzu ina da aiki a gabana, in ba zuwa na je na yi aikin nan ba abun ba zai min yadda nake so ba. Ki yi haƙuri kin ji ko? Safaru yana cikin magana, ita ko ba abin da take kallo illa bakinsa, saboda ba ƙaramin kyau bakinsa ya yi mata ba. Sannan kuma tana jin ɗumin jikin sannan ba ƙaramin sa ta farin ciki yake yi ba. Nan yarinyar nan ta yi sauri ta haɗe bakinsu waje ɗaya tana ta tsotson bakinsa. Maganar da bai ƙarasa ba kenan, shi ma ko ƙara mayar mata da martani ya ci gaba da, saboda bakin yarinyar nan akwai wani ɗan bashi bashi, ɗan wani tanɗi tanɗi, wani irin zaƙi zaƙi yake ji a bakinta. Saboda yarinyar ƙarama ce amma kuma akwai ni'ima a jikinta. Kawai dai ita matsalar ta ɗaya ne, shine dukiyar shanunta, wato 'yar fulaninta 'yan ƙanana ne, ba sa ko cika hannu, sannan ba ta da wani jikin kirki, tana nan sai dai a hankali dai kawai, ba yabo kuma babu fallasa. Amma har ga Allah yarinyar nan inda ta cika budurwa gaskiya za ta yi naci sosai, sannan kuma za ta gamsar da mai buƙatanta, saboda yarinyar tana da ƙoƙari matuƙa gaya. Yanzu ba ta fi shekara 12 zuwa 13 ba, amma kuma tana yin abubuwan da manyan mata ma ba su cika yin shi sosai yadda ya kamata ba. Gaskiya yarinyar nan ta iya salo kala-kala. Tun yanzu ma kenan ta iya salo da dama. Ya kuma za a ce idan ta yi aure ko kuma ta girma? To haka dai suka rabu. Haka dai suka rabu da yarinyar nan, ta mai sallama ta fita abunta, shi ma ya koma bakin aikinsa. Nan ko Safaru ya koma kan Ummani, ya ci gaba da duba ta, ya kalla ta samu bacci sosai, jikin nata ya fara sauƙi sosai ba kaman ɗazun ba. Haka dai ya gode ma Allah da Allah ya sa asirin shi bai tonu ba, sannan kuma ya kamata a ce ya fita ya tafi gida saboda akwai ayyuka a gabansa. Nan ya kulle ofis ɗinsa ya yi tafiyarsa sai gida. Wannan kenan. Gefe ɗaya kuma ƙawar Ummani, wato Ummani Junior kenan, nan ita ma gaba ɗaya tana gida, amma gaba ɗaya ta ma rasa ya za ta yi saboda abubuwan nata suna ta yi mata wani kala wanda dole tana buƙatar ɗa namiji, saboda gaskiya ita ta san halin da take ciki. Rabonta da ɗa namiji tun jiya da Safaru ya ɗan ƙaiƙaya mata. Ita kuma gaskiya ba za ta iya yin awa 2 zuwa 3 mai kyau ba tare da namiji ya ɗan ƙaiƙaya mata jikinta ba. Nan fa ta fara kiran layin samarukan nata, ta kira wannan bai shiga ba, ta kira wannan baya nan, ta kira wannan baya nan. Aiko ta yi dace tana kiran wani saurayin nata mai suna Abdulrahim. Aiko Abdulrahim bugu ɗaya biyu ya ɗaga ya ce hello ‘yan mata, kina ya gajiya? Lafiya ƙalau, suka gaisa. Ta ce dan Allah Abdulrahim kana ina? Ya ce yanzu dai ina gida amma zan fita. Ya ce lafiya? Ta ce wallahi ina so mu haɗu ne. Ya ce a to ba matsala, ina ta ƙofan baya, in kin zo kawai ki turo ki shigo, ni kaɗai ne a ɗakin babu kowa. Ta ce to shikenan nawa, ga nan zuwa. Nan ko ta fita ta tari mai adaidaita sahu ta hau ta tafi anguwan su Abdulrahim. Tana zuwa ko sallama babu, bata kira shi ma a waya ba saboda sun riga sun gama magana. Ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, tana shiga ko ya taso da sauri ya zo ya kulle ƙofar ya dawo ya zauna. Ya ce a'a baby na kenan, lafiya da kika kira ni hakan nan kiran gaggawa? Ta ce wallahi kai ma ka san ba lafiya ba, ina da buƙata ne yasa na kira ka. Ya ce to buƙata na kike buƙata ko kuma buƙatan kanki? Ta ce duka biyu. Ya ce to na san dai ruwa ba tsami banza, dole sai kina da buƙata za ki kira ni, amma ba haka ba kan aikin mai da ne kawai kunnen shara. Yanzu rabona da in ji ɗumin jikinki yau tsawon wata nawa, wajen wata 2 fa, amma yanzu kin kawo naki ta kawo ki. Ta ce haba dan Allah baby na, kai ka san cewa ina son ka. Ya ce kina so na amma kuma gaba ɗaya ba kiya nema na in ba buƙatan ki ba ne ta taso miki. Ta ce na ji dai, da Allah ka daina iya mita hakan nan, yanzu dai ya za a yi?
Don Allah ya kamata a ce ka yi min abin da nake buƙata kafin na tafi. Ya ce, to ya na iya, tunda ina son ki, ai dole in miki abin da kike buƙata. Ta ce, to shikenan, na gode. Abdulrahim dai cewa ya to yanzu ya kamata a ce ki zo mu kwanta ko mu ɗan huta kafin nan zuwa anjima sai mu yi abin da ya kamata. Ta ce har zuwa anjima? Ya ce ke dai ki yi haƙuri. Nan suka ɗan rage kayan jikinsu, suka hau kan gadon Abdulrahim suka kwanta, suka lulluɓo, suka mannu da juna. Nan ko suka ƙanƙame juna gaba ɗayansu, kowanne hannunsa na cikin hannun ɗan uwansa. Daga baya haka ta kasa, kowanne hannunsa na cikin wandon ɗan uwansa. Ita Umma Jiniyo hannunta na cikin wandon Abdulrahim, ita ma ko hannun Abdulrahim yana cikin fan ɗinta. Haka dai kowa ya ci gaba da ɗan lalisa ma kowa abin da yake da buƙata. Nan Abdulrahim ya ci gaba da ɗan shafa mata kan ɗan dabinonta, ita ma ta kama kan kaciyansa ta ci gaba da ɗan mulmula masa. Nan ko kowa gaba ɗaya ya rikice gaba ɗaya, kowa ya fitar da kowa a cikin hayyacinsa. Nan da suka ci gaba da biya wa kansu buƙata a haka, bakinsu kuma na haɗe a waje ɗaya. Kai, ikon Allah kenan. Hannunsu na waje ɗaya a haɗe, sannan hannunsu ɗayan yana cikin wandon kowa. Kowanne yana ta faman ƙaiƙaya ma ɗan uwansa abin da yake da buƙata. Sannan ga bakinsu sun haɗa shi waje ɗaya suna ta tsotson junansu. Wannan irin soyayya nasu, gaskiya wannan soyayya ni ma ya burge ni ba kaɗan ba. Haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. Haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. Suka ci gaba da biya ma kansu buƙatunsu a haka a haka. Kai, ni ɗan Bello gaba ɗaya abubuwan sun sa ni a gaba. Na rasa ma ta ina zan fara iya tsayawa ina ganin wannan abun, saboda gaba ɗaya ni ma ina jin na kasa riƙe kaina, saboda ni ma abun nawa sai min wani zuƙ yake min. To babu abinci, babu wanda zan samu ta ɗan kare min yawana ta ɗan taya ni nima. Haka dai ci gaba da mutsutsukuwa na, ruwa sai jiƙa min wando na yake, amma gaba ɗaya na rasa nima ta ina zan fara. To wa zan bi, wa zan samu nima ta ɗan bani nima ɗan rage nawa, saboda nima gaskiya ina cikin wani hali mara misaltuwa. Ya kamata nima a dube ni a taimake ni. Nan fa Abdulrahim ya ci gaba da ƙaiƙaya ma Jiniyo abubuwan da ita ma haka ta ci gaba da ƙaiƙaya masa. Bakinsu kuma yana waje ɗaya suna ta ba wa junansu wani hot kiss mai daɗin gaske. To Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafinmu na gaba mai suna Nacacciyar Ƙwaila, domin mu ji yadda ƙwailaye suke ba da capacity. Eh, gaskiya wayannan ƙwailayen ɗin suna ba da capacity yadda ya kamata, ba kamar sauran ƙwailayen da shi na normal ba. Sannan kuma ina jan hankalinku matan aure, saboda yanzu ku ne akan top. Ya kamata a ce mace idan mijinki ya zo gare ki yana buƙatan kwanciya da ke, ma'ana yana so zalmalulunsa ya shiga cikin gindinki saboda ku samu kwanciya na aure. Ya kamata a ce zamana kina wanka, kina wanka sosai. Ki zamana kina wanka kuma kina wanke wannan gun ɗin. Akwai turaruka masu ƙamshi, humra ne, waye ne, ki saya kina wanka da shi, ga mai ki dinga wanka da shi kina shafa wa jikinki. Da ki zama kina ƙanshi a koda yaushe. Mijinki in ya zo ya rungume ki zai ji wani ƙamshi na shiga cikin birnin zuciyarsa. Zai ji duk duniyan nan babu wata macen da yake so a duniya in ba ke ba. Da zarar an mishi maganan ƙara aure zai kalla mutum kaman maƙiyin shi ne, saboda shi komai kina masa, to me zai sa ya ƙara aure? Ji zai yi in dai ya ce zai ƙara aure kamar zai rusa wannan farin cikin da kike ba shi ne. Ke ce farin cikin mijinki, kuma farin cikin mijinki yana hannunki. Idan kika riƙe mijinki hannu biyu, kika ba shi abin da yake buƙata, namiji raƙumi ne. Sannan kuma namiji yaro ne, duk inda ake basa a nan yake. In kina basa farin ciki, kina basa kanki yadda ya kamata, kina cinsa yadda ya kamata, kina ba su nishaɗi, jikinki akwai ƙamshi, sannan farjinki ko in ce ƙasanki shi ma akwai ruwa. Ruwan nan kuma yana samuwa ne ta wajen gyara kai da cin abubuwa masu ƙara ruwa da kuma cin abubuwa masu ƙara ni'ima da kuma shiga Islamic chemist kuna tambayan su magani kala-kala. In ba za ki iya faɗa ba, in kin je ki ba su wayan ɗin, ni zan gaya masa kalan maganin da zai baki wanda In kina son ruwa ne a ƙasan ki, za ki samu ruwa sosai. Sannan kina so ki ni'ima ne, akwai shi. Sannan kina so mijinki in ya zo shigan ki ya dinga jin cakal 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 cakal, kin ga daɗi kenan. Da haka har ya samu yadda yake so, duka shi ma akwai. Sannan akwai na nonon da ya zube, duka shi ma akwai. Sannan akwai na hips, wato ɗuwawu, wato sifiƙun tusa kenan, su ma duka akwai. Ya kamata a ce mata, ina jin hankalin ku akan cewa ku dinga gyara mu'amalan ku da mazajen ku domin su dinga riƙe ku gamgam, babu wulaƙanci. Ya zama da ki zama 'yar gayu a wajen mijinki. Ya zama da mijinki yana baki kula yadda ya kamata. Ya zama da mijinki ke kaɗai yake ci a koda yaushe. Ya zama da mijinki babu wanda yake kwanciya da ita face ke. Amma in aka samu akasin haka, dole mijinki ya dinga kula wasu a waje, kuma wasu ƙazamai ma wawaye. To wannan shawarin ke baku daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma group ɗina a buɗe yake ga wanda ke buƙatar shiga domin ba da shawarwari na gari wanda zai gyara mu'amalan ki da mijinki. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi na a kasuwa yanzu haka wanda in fara sake su, mai suna Hajiyar Ruwa, Hajiyar Ruwa da kuma Girman Zalmalulu, Girman Zalmalulu da kuma Sanadin Rabuwarmu, Sanadin Rabuwarmu. Na gode sosai, sai na je ku.